Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Aliyu Ahmad, kuma ni ne nake muku bayani akan yanda kwamfuta take aiki da yanda kwamfuta take communicating. A yau kuma har wa yau za mu yi magana akan wani ɓangaren ilimin kwamfuta wanda ake kira cloud computing. So wasu daga cikinmu suna jin cloud computing, cloud computing, suna karantawa, amma ba su fahimci ko me ake nufi da cloud computing ba. Na farko dai ga cloud, cloud da Hausa girgije kenan, kuma ga computing computer. To me ake nufi da ma'anan wannan cloud computing ɗin? To a da can irin shekara 20 da wani abu da suka wuce zuwa shekara 30, abin da mutane suke yi shine kamfanoni da yawa su sayi kwamfutoci da yawa manya-manya da server da yawa, duk yana cikin kamfanin su. A wurin suke harkar email, server ɗinsu na email, a wurin suke server ɗinsu na file server na storing komai da komai, a wurin suke hosting komin su. A da can abin da yake faruwa kenan, kowane kamfani yana da data center ɗin shi, shine wayannan kwamfutocin manya-manya da suke musu aiki. To amma a yanzu abubuwa sun canja, ba wani kamfani da za ka je a Ingila ko a America ko a China wanda za ka gani, za ka shiga kamfanin ka ga server room ɗinsu ga manya-manya. A yanzu an daina wannan. Tunda cloud computing ta shigo aka daina wannan. To menene cloud computing? Wanda dai ya fara harka na cloud computing shine Jeff Bezos, wanda yake da kamfanin Amazon yanzun nan. Shine ya dai yana daga cikin waɗanda, tunda ba shi kaɗai ba ne, yana daga cikin waɗanda suka fara harkokin cloud computing, saboda da ya yi server shi kamfanin shi na sayar da littattafai da wasu abubuwa, da ya yi server sai kuma ya da ana amfani da Novell da wasu application, ana biyan kuɗi sosai sosai. Sai shi ya ƙera wani server shi, ya yi amfani da Unix da kuma Unix operating system ne wanda ake amfani da shi kamar Windows namu ɗin nan. Sai ya amfani da Unix ya yi server ɗin shi a cikin kamfanin shi. To server ɗin dama na ajiyan file ne kala kala. Turanci muna kiran shi storing files da wasu abubuwa dai haka. To da ya ga cewa server kwamfuta ɗin ya yi mai girma ma kamfanin shi, sai ya ƙera wani software kuma wanda zai ƙyale wasu daga waje. In kana da internet za ka iya amfani da server ɗin shi ka je ka sa file ɗinka, ba sai ka je ka siyo kwamfuta, ka yi tunanin lantarki, ka yi tunanin wasu abubuwa. Server za ka iya storing files ɗinka ta internet akan server ɗin shi. Saboda haka yana sayar da space kenan, yana sayar da space da za ka yi amfani da shi. Ya ƙera software kala kala wanda za ka yi abubuwa da yawa. Za ka iya ma aran renting ɗin kwamfuta ɗinka, ka yi renting kwamfuta, ka yi renting server, ka yi renting hard disk ɗin da za ka duka baka da komi. Kurin ka biya shi wasu abubuwa, wani abun da bai taka kara ya karya ba, in ka biya shi shikenan. Kana da internet connection, zai iya baka address ɗin da za ka je kan kwamfuta ɗin shi da ke kamfanin shi ka yi storing abubuwan shi. To kaga concept ɗin cloud computing kenan ya fara, wanda wasu sai suka mai da shi aikin su. Wasu suka mai da shi aikin su, Google da su kamfanin shi Amazon da wasu kamfanoni suka mai da shi aikin su. Kurin za su saya kwamfuta 5,000, su haɗa hard disk manya-manya wanda ƴan ƙananan 'yan kasuwa da manyan 'yan kasuwa da wasu, ba sai ka je ka kira wani kwamfuta specialist ya zo ya ƙera ma server ɗinka ba. Akwai na Google wanda za ka je ka yi renting, kana ɗan biyan wasu kuɗi ƙalilan, yawwa, ka yi komai da komai ka ga dama. To kaga wannan shine ake ma'anan cloud computing. Watan kwamfuta ɗin yana can cikin cloud, amma ba wani kwamfuta cikin cloud. Cikin wani ɗakin wani ne kurin yana da kwamfuta, kana da internet connection zai barka ka je ka yi storing server, ka yi komai da komai. Yana da software kala kala wanda ma za ka iya amfani da shi. To shine cloud computing. So cloud computing kuma sai ya zo da wasu abubuwa daban-daban wanda masu ƙera software ba lallai sun zauna sun ƙera kowane irin software suke so ba. Wanda kake so za ka iya zuwa cloud ka neme shi, sai ka yi renting, ba sai ka ƙera naka ba. Idan yanzun nan ina da shago, ina so software ɗin da zai sa in riƙa cusa duk wani kaya da na siyo, in ga ko nawa na siyar da shi, ko ina son sa da sai na je na kira wani ya ƙera mun ni kaɗai in biya shi. Amma yanzu nan kurin da ka je cloud, za ka ga wani wanda ya riga ya ƙera kuma yana so ya ɗan baka wannan ɗan renting ma, kai ma ka riƙa ɗan amfani da shi, zai iya baka login, sai ya ba da sunan kamfaninka da sauransu. Kaga a cikin rana ɗaya ma sai ga an tashi, amma da sai an yi sati, wata nawa ana ƙera software, ana gyara shi ana. Yanzu nan duniya ta tafi ta yi nisa inda wayannan abubuwan yanzu duk ba buƙatar su. Kaga ma'anan cloud computing kenan. Kuma a wani bidiyon kuma zan ƙara bayani akan abubuwa da yawa da suka taho da cloud computing.